Mahalba na garin Katsina, kamar da kuke gani dai, ga mu a cikin wannan gida na gwamnatin jihar Katsina. Kuma kowa ya sani dai a garin Katsina, duk wanda yake haihuwan garin Katsina yana alfahari da wannan rana ta bariki. To ga shi Allah ya hiddo mu a cikin wannan rana, kuma ita wannan huska da kuke gani sananna ce. Wannan dai shi ne Durgu Mai Unguwa da kowa ya sani, muna kawo muku wasannin shi a irin bidiyoyinmu da muke yadawa. To kuma insha Allah yau gashi ya hito da shi da tawagar shi gaba ɗaya. Akwai abokan shi wanda aka taso tare, akwai na gaba da shi, akwai na ƙasa da shi. To da Allah kowa sai ya ba mu haɗin kai mu ji bayanin da mai unguwa zai yi, duba da cewa kusan su ne jagorori a cikin wannan tahiya. Kuma ita tahiya ta horauta, ko in ce tahiya ta tauri, ba abu ba ne na hauka. Kowa ya san ana bin doka. To da Allah kowa ya tsaya ya saurari abin da za a ji daga bakin mai unguwa. Kuma muna fata in aka ji abin nan a yi biyayya ga jin abin nan, domin yin biyayya da za a yi ga jin abin nan shine zai sa ita wannan masarauta da ake yin abu don ita ta tsaya ta kira ku, ta tsaya ta ji me kuke buƙata domin ta gyara muku wannan tahiya. Mai unguwa, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka, da fatan ka shigo cikin ƙoshin lafiya a Government House. Mu ne maka barka da sallah.
Jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Mai unguwa, ga ka da tawagarka, an ka zo gaban gwamna ka yi rawa, san mutane sun ta biyo ka, kuma an ganka da gorori, ga mutanenka kowa yara da manya. Wani kira gare ka, kowane jawabi kake buƙata ka yi ga wa'annan mutane naka, duba da cewa ana so a koma lafiya ba tare da wani ya fashe ko da hannu ba, ana so a koma lahiya, ana so a yi wasan da za a burge jama'a? Wani kira gare ka ga ainihin su wa'annan yara naka da suke bayan ka?
Jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na farko dai, duk abin da ka tsaya kan gaskiyarka.
Gaskiya ne.
Magana sata ko ƙwace ko wani abu, wallahi kowa ya ba inda za.
Gaskiya ne.
Abu mai unguwa. In dai kana son kai karko, ba cin amana, ba ƙwace, ba wani abu. Shekara 1000 sai meki da mu ake yi kullum, da mu ake yi. Mutum nawa sun taso sun yi zamani sun ce sun bamu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ce muka tsaya.
Gaskiya ne.
Abin mutum bai tsone mu ido.
Gaskiya ne.
Kowa abin da nake buƙata mutane, dan Allah mu sa layi inda muna sa abin da ya ci gaba. Wani da tahowa ke zuciya biyu ke tahowa dan ya ƙwace ko ya ci wani abu, to wannan ba inda zaka ba ka zuwa ko ina, ƙaramin yaro ma zai buge ka. Duk tambayar ka, duk asirin ka, duk ƙarhin ka, ba inda zaka. Banza sa kai ma na iya cinye ka. Dan Allah mu sa layi. Wannan abu dai mun tashi mun yin shi tun kamar tun sarki muke yi shi a rumumuni.
Gaskiya ne.
Yanzu ga mu cikin muna tare da arumumuni. Dan Allah dan annabi jama'a, mu sa layi yanda ake layin, mu burge mutane, kuma mu kula kada a taɓa mu, saboda wannan abu suna hitowa ne don soki abun ko su sari mutane bayan hili, su je a dinga cewa yan taurin sarki, yan taurin sarki, sai a ta kawo soke soke. So da Allah in muna son abin da ya ci gaba, dan Allah mu kula, ba ruwanmu da kowa. Sannan kuma wannan tafiya da Allah ya kawo mu a cikinta, mun daɗe muna yin ta. Wallahi muna yi dan al'umma ne.
Gaskiya ne.
Wallahi muna yi dan al'umma ne, amma in dan ra'ayina ne, ni ba ka gani.
Gaskiya ne.
Saboda jama'a ke matsa ma waya test wani ta ko zo wajenka, to muna hitowa ne don mu faranta ma al'umma su ji daɗi. Amma ni wallahi ban so.
Gaskiya ne.
Ni ban so, ina yi dan al'umma ne. Kuma wannan hitowar tana da amfani. Ina ƙara kira ga mutane ko ga masu mai unguwanni, inda gaskiya take ka tsaya kan gaskiyarka. Wallahi tallahi ba na kai ma Allah kuka, ba na kai ma hukuma kuka.
To,
abin da yasa ba na kai ma Allah kuka, saboda lahiyata da ƙarfi na. Ba wannan shegiya dan talaka, ni talaka talaka, wallahi ko dan sarki ne ya shigo unguwar Durgu, wallahi sai ya faɗi. Ko ka mutu ko kare, ko dan gwamna ne ya shigo, ko ka mutu ko kare, wallahi sai dai aka yi gidan yari. Nauyin da Allah ya ɗora man, ban ga dan iskan ba da zai zo a ƙasa ta in ƙyale shi, kowa shi.
Amma mai unguwa, ana cewa wani lokaci zaka ga barayi sun yo kwamba ko sun yo irin napep napep haka. Ya kake tunani in suka shigo unguwarka a cikin wannan lokaci sun yi wannan napep napep din? Shin akwai shirin da kai koko kana ganin kai kaɗai kana iya faɗa da su in sun kai su 1000?
To, ba za ni firawar ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya sani. Amma ni ban ga dan macen da dan uban da ya wai in zuga ta kai 1000, wallahi kamar sanin alkur'ani ne a saman kana kan faɗa. Alkur'an kamar sanin alkur'ani, in dai ka tsaya wallahi sai ka faɗi.
Mai unguwa, a cikin wani faifan bidiyo da ya yawo 'yan kwanakin nan kaɗan, ka ce wai kai in ka raina zuga Da gudun babban bala'i kake bin suka take.
Tabbas.
Akwai wannan ƙarhin yanzu koko dai kana ganin abin ya ragu?
Ƙarhi.
Ka buɗa mai. Buɗa mai.
To ku ba da hili.
Kai, ƙarhi kamar cirarren doki dan wallahi da kaji ana haɗin ba a karo da Da an ce je ka gani Ka muza da duniya.
Mai gangan ne dan sha. Kaɗan zai sha. Ya zo kaɗan kaɗan zai sha gangan.
Mu ne wanda ba ma kai ma Allah kuka, ba ma kai ma hukuma.
Me yasa ba ku kai mata
Wallahi da asibiti wanda gidan yari. Wallahi shari'a da can banza ce wallahi. Da an ce yaro na daga gidan asibiti ban ji daɗi ba, wanda ya ce na gidan yari ya kashe. Wurin uban da kai sarka zancen banza. Wallahi duk mai neman tsiya dan uban shi je ƙasa ta wallahi ba zai dawo ba. Kai barayin ma da ake dan uban su ba su je inda nake ba dan buro uba wallahi za a ga sanin fada kamar alkur'ani a sama aka.
Gaskiya ne.
Ga tsiya ga arziki na ga da dan babban wallahi kowane matsayaci ya riƙe inda za mu haɗa ido.
Yawwa, ya shigo ciki a hankali zaka sha mai ganga. A hankali zaka sha mai ganga. To mi kace?
Kamar turaren doki.
Kai bakin asibiti ta yi rezo duk da ke ba barawo.
Gaskiya ne.
Duk da shan ba barawo, barawo bai bin mu wallahi. Maci amana bai bin mu wallahi. Gaskiya da gaskiya ce wallahi. Wallahi ko gobe.
Su wane ne abokan tahiyar ka?
Kai. Sana ce na Aminu Kwando. Sana ce na ana soja dan burba Allah ya dace. Sana ce ina Zakaru. Sana ce ina Manda. Sana ce ina Duna. Sana ce ina Wansa. Sana ce ina mai gidanmu Burga dan babban buro. Sana ce ina mai gidanmu Baushe dan buro uba. Ka ji manyan bakin asibitin dan buro uba kai. Allah ji kan Bashari. Allah ji kan Dabto dan buro uba. Allah ka ji kan Abu Makamanna. Allah ka ji kan Lawa mai ka ji mace a cikin ka dora musamman hanya.
Allah ji kan malam.
Kai ni ne ga ya ba ta da wa hankali wallahi.
Gaskiya ne.
Kai wallahi faɗa da hukuma ƙarfin Allah ce. Amma duk dai shege da ka shege in sun kai dubu na fashe su dan babban buro ba. Wallahi tafiya ɗaya ce kiyama dan babban buro. Kai ko da tarjini na dan buro ba ka faɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi yanzu aljana ta riƙe maka dan buro uban nan kai.
Dole ne.
Ni ke ba gunki jini dan babban buro uban nan kai. Kai duniya ba ita da ka zauna ba dan buro uba. Duk mai cin alwashi ya gama ci dan buro uba da ya zo jikinmu zai faɗi. Buro uban nan kai.
Da karara mun zuru na mallakin kure ne. Shege ya san ku
Mai uban ma ya san su, mai ƙarfi bai kamata da doki.
Kai saman da mu aka zauna lahiya. Wallahi ko mu sai ya sha ruwa.
Masu kallon mu kuna ji dai mai unguwa ya ce wai su ne sulu, su ne zaman lahiya. Kuma mai unguwa
Da bai san zaman lahiya da
Zaba barawan sulhu.
Kuma mai unguwa ya ce wai tun ana waɗan farauta ake yi da su, kamar dai da kuke ji daga bakin shi.
Zaba baran sulhu ne.
Gaskiya ne.
Sulhu yayi, sulhu alheri ne dan buro uba.
Dole.
Yaro ko mai cike in bai ɗauka bai wata. Yaro ka ji yaro yana
Duk uba da bai san sulhu ya
Faɗan nawa da ƙane ne.
Faɗan nawa da ƙane ne.
Faɗan dawa he na tuba.
Mu ne ka tsane wallahi dole muka daga ma dole.
Ga soja burgiman hankaka.
Duk wanda ya da mu wallahi sai ya faɗi. Ni mai matsiyatan yara na tura sai an yi dan gobe.
Soja mai kuma ba za a rashi ba. Kuma mai kansa ake nema. Ga daba ga kaki.
Sai da ce ina Isa, sai da ce ina Auta, sai da ce ina Marzo, sai da ce ina Kwajen Lewa, sai da ce ina Dan Shayi, sai da ce ina Gabas dan babban buro wannan kai.
Ɗahir Giwa na gaishe ka.
Kai giwa dan buro ku riƙe man Lagos Katsina na taushe ta dan buro ba.
Lagos gida ba. Lagos gida.
Wallahi ba yawa gare mu ba dan babban buro ba. Ni ba daga ya faɗa an zani ban ga ya dan buro ba. Ba mu ta mu huɗu ba uku dan buro ba iya ka faɗa ban zan ci duka. Na sai ga tarzinin da an tare dan buro a ce hanya ba ta wucewa. Nan ne za ka gane matsiyaci dan babban buro wannan kai. Wallahi na yi kuturu, na yi makaho, na yi gawa, ni ba Allah ba dan babban buro wannan kai. Kai dauri bai tada ma hankali. Yara na ku bi ni sannu dan buro wannan kai. Amma a hankali a nemi magani dan buro ba mun bo an samu.
Kwarai kau. Allah ka ji kallon dan didi.
Na tarbude, na kashe, na binne dan babban buro uba. Shari'a sai an je lahira.
Wannan muke shaida. Je magani.
To, masu kallon mu dai, wannan shine mai unguwa Durgu kamar da kuke gani muke tare da shi yanzu a cikin wannan gida na gwamnan jihar Katsina. Mai unguwa Durgu, abu na kusan biyun ƙarshe da nake so in tambaye ka.
Ya kake ji idan mutane suka biyo ka tasasa guda, wannan ya ɗauke ka da waya, wannan ya ɗauke ka da waya? Gashi ka ce ita sabgar nan kai ba son ta kake yi ba, kana yi ne saboda ka nishaɗantar da mutane. Yanzu in ka duba duk mutanen da suka hito kallo yau, mafi yawa wasu ba su hito don su kalli doki ba, wasu hito don su kalle ka ne karin kanka. Akwai irin su Shankunu, akwai irin su Liman Dan Mudan da dai mutanen mu wanda muke ce ma ƙungiyar 'yan shahada a gidan dambe. Kowa yana hitowa don ya zo ya kalle ka. Ya kake ji in kaga mutanen nan dandazo sun hito? Wato kila ina ganin kamar inda babu mutanen nan zaka haƙura ma da sabgan nan, amma ya kake ji ne aka hito kallon ka?
To, ina jin daɗi in ga jama'a.
Na'am.
Amma in zan ji ƙaho in ji fushi, to in duga ta kai dubu, Allah zan fasa ta da izinin Ubangiji, da ƙarfi, da tambaya, da iyawa, da sanin faɗa kamar Alƙur'ani. Yadda san faɗa, inda za ka yi matsayi, wallahi za ka faɗi.
Mai unguwa, ka ce ka san faɗa kamar Alƙur'ani. Kana ganin gashi an yi sulhu, kuma gashi kwanan nan an ce ɗaya daga cikin mafarauta wanda kusan a ce jagora ne a Katsina, Allah ya sa waƙi'a ta faɗa mashi a daji. Ya kake gani a ce ga ka kayi gaba da gaba da mutanen nan, bindiga ta ƙi tashi?
Kai, kai, da ka ji mutum ya ce ba magani, ƙarya yake. Ba ka nema ba kai biyayya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai magani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai magani. Me san tabbacin magani, mu ba mu gwada sai an haɗu zaka ce wayin wane ne. Ba mu kirari akan magani, kuma akan harkar faɗa kamar Alƙur'ani. Wallahi ko wasa da gana sai dai mu wasa, amma in na faɗa ne, wallahi jib zaka ji kan bango ya faɗa babban buro wannan.
To, mai unguwa, ka yi godiya ga mutane da kuma masarauta ta jihar Katsina da kuma gwamnatin jihar Katsina da suka ba ku haɗin kai kuka hito kuke nuna wannan farin ciki na ku.
Ba mun gode, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Allah kamar da kowa gidan shi.
Amin saboda
Allah ne.
Sannan muna son dan Allah jama'a, ina ƙara gargaɗi. Duk matashi da ya kai matashi, ka tsaya ma gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Wallahi in za a shiga kallo, za a shiga rami lungu a hito sako, tsaya ma gaskiyarka. Wallahi ban san ɓarawo. Wallahi ko uwa ta ɗaya uwan mu ɗaya da kai, na rantse da girman Allah sai na hukunta ka. Wallahi abin da kai na cewa ba na kai mu Allah kuka. Saman ƙasar da ta lalace. In ka ma je saki ake. Amma mu hukunci da muke ɗauka shi sa muka zauna lafiya. Yanzu akalla wallahi mun shekara 7 ba uban da ke haura. Duk wanda ya haura cikin dare, wallahi sai ya mutu. Wallahi sai ya mutu. Sai dai mu a kai mu. Na sha ɗauri, an kai ni gidan yari da ana cewa abu bai yiwuwa. Malam, da ka riƙe gaskiya za ka ci gaba. Wallahi a tarihin tun ina shiga unguwar mutane na tsoro, sai su gane mutum arziki.
Gaskiya ne.
Idan aka shigo wannan unguwa, duk baran da muka kama ko a karya ko a sare, zan ɗauki babur in ta in yada. Kai, ni na ce mutanen unguwa ta an kun kashe ku gudu ku ban man wajen. Ni zo ɗauki kahiri.
Masu kallon mu.
In za a gaba da ni, a gaba da ni.
Masu kallon mu Sama'ila.
Daga nan za kai kirikiri a kai.
Masu kallon mu Sama'ila.
Wallahi duk wanda ya faɗa unguwa ta, wallahi sai ya faɗi.
Saboda.